له. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا درن شاهدوا وطن ربيع الآخر, وطن هدو هجرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم 1447, ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi bayanin Mahajja lil Imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine darasi na 86, zamanmu na 86. Muna fasl da yake bayani dangane da abin da ya shafi sunaye na Allah subhanahu wata'ala. Ya gabata bayani akan sunan Allah na Ar-Rahman da kuma sunan Allah na Ar-Rahim. A yau sai al-Imam Abul Qasim At-Taymi rahimahullah ya ce wa min asma'illahi ta'ala, kuma yana daga cikin sunayen Allah wanda ya ɗaukaka, As-Sami'u, suna As-Sami'u, da kuma Al-Basiru, suna Al-Basiru. Wato Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin sunayensa As-Sami'u, ala wazani fa'il, sigatu mubalagha. Ya zanto As-Sami' saboda siffantuwa da yayi da sifa ta ji, saboda kuma jinsa ya kai mutuka ta fuskar game komi da komi da kowa da kowa. Shi yasa ya zo a wannan ma'aunin na fa'il, ba a ce as-sami'u ba. Idan aka ce as-sami'u mai ji kenan, amma as-sami'u wanda ya kai mutuka wajen ji, ta yadda jinsa ya game komi da komi, ya game kowa da kowa. Daga ainihin sami'a yasma'u sam'an, as-sam'u shine masdar na fi'ilin, kamar yadda ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. To haka kuma shine al-basiru, shi ma ala wazani fa'il, wato wanda yake ya kai mutuka wajen ganin komi da komi, ta yadda babu wani abin da yake boyuwa gare shi subhanahu wata'ala wajen kai wasa mutuka wajen ganin kowane abu, duk kankantar abu da duk girmansa, abin a sama yake ko a ƙasa yake, a rami yake ko a sarari yake, to daidai yake wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah yana ganinsa, bai ɓoyuwa gare shi. Shi yasa ya zanto a bisa wannan ma'aunin albasiru, wato ainihin daga albasaru ne. Idan aka ce albasaru shine gani din, kamar yadda yake thumma rji'il basara karrataini yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. To daga nan aka samu albasiru, wanda Allah subhanahu wata'ala saboda kai wasa mutuka wajen siffantuwa da wannan sifa ta gani, sai ya zanto daga cikin sunayensa shine al-basir. A nan za mu ga al-imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah ya haɗe waɗannan sunaye guda biyu a wuri ɗaya, As-Sami'u Al-Basiru, sai zanto As-Sami'u Al-Basiru, saboda alaƙarsu da juna da kuma nuna cikar Allah subhanahu wa ta'ala wajen kaiwarsa mutuƙa ta fuskar jinsa da kuma ainihin ganinsa. Shi ji na Allah subhanahu wa ta'ala ji ne wanda yake tare da gani, kuma ganinsa gani ne wanda yake tare da ji subhanahu wa ta'ala. Ta yadda za ka iya samun wani gashi yana iya ganin abu amma bai iya jinsa. Za ka iya samu wani yana iya jin abu amma bai iya ganin abu. Za ka iya samu wani yana iya jin abu da ganin abun a wani mataki, amma abin idan ya kai wani mataki ba zai iya ganinsa ba, ba zai iya jinsa ba. To shi Allah subhanahu wata'ala saɓanin haka yake. A duk inda abu yake to yana jinsa kuma yana ganinsa subhanahu wata'ala. To wannan shi ya bayu za mu ga a wurare daban-daban Allah yakan haɗa su da juna. As-sami'ul basir, ya kawo sunansa as-sami' sai ya kawo sunansa kuma al-basir. Kamar inda ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Kaga nan ma ya kawo as-sami'u, ya kawo al-basir. Kamar inda ya ce fatirus samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan yadhra'ukum fihi laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Nan ma ya kawo as-sami'u sai kawo al-basir. Kamar inda ya ce qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Nan ma sai kawo as-sami'u sai kawo al-basir. To amma za mu ga a wasu wuraren kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya hada sunansa na as-sami' da kuma sunansa na al-alim maimakon al-basir. Sai ya kawo as-sami'u sai ya kawo sunan al-alim. Kamar inda ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Kaga suna as-sami' maimakon mu samu sunan al-basir kamar yadda yake a wancan ayoyin, sai ya kawo sunan al-alim. Haka a wani wuri inda yake cewa wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Suratul a'raf. A suratul fussilat wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'idh billah innahu huwas sami'ul alim. Sai kawo sunan Allah as-sami' sai kuma ya kawo sunan al-alim. Saboda shi sunan al-alim ya ƙunshi sunan al-basir din. An gane da kyau? Don haka akan iya samun mutumin da baya gani, amma saboda ilimi da yake da shi kuma yakan gane abubuwa. Mutum makaho ne amma zai iya kai kansa gida daga masallaci. Haka daga gida ya kai kansa masallaci, ko daga wurin hira ya kai kansa gida, ko daga shagonsa na kasuwa ya kai kansa gida. Gashi makaho ne bai gani.
Saboda wannan ilimi da ya samu wanda yake da shi na sanin hanya ne. Gashi bai gani, amma idan ya gaisa da kai sai ya kira sunanka saboda ilimi. Gashi bai gani, amma idan ya ji muryarka sai ya kira sunanka ya ce wane. Gashi bai gani, za a iya kawo masa gyaran abu ya iya taɓawa, ya taɓa can ya taɓa can, sai ya ce abin nan matsala kaza ce ta faru saboda kaza da kaza da kaza. Me ya bashi wannan? Wannan ilimi din. Duk da gashi ya rasa albasaru, to amma kuma ya samu al'ilmu. Da haka al'ilmin sai ya zanto gurbin albasaru din, saboda suna tarayya da juna. Wanda shi yasa daga nan ma aka samu mutumin da yake da ilimi sai a ce albasira, wani aina da basira. Me yasa ake ce masa yana da basira? Saboda yana gane abubuwa. Ita albasira din ai ilimi ne. Ilimi gane abu, sanin abu, fahimtarsa. Kamar yadda Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Kaga ala basira, wannan basira din kenan, sani da gane abu da fahimtarsa da iya tantance shi. To wannan shi ya bayi za ga makafi marasa ido ba sa gani, amma saboda wannan ilimin da suke da shi na albasira sai a ba su littafin alƙur'an irin nasu, sai su rinka taɓawa da hannu kuma suna karantawa. Wani lokaci kai mai idanun ma su fi ka karantawa daidai, saboda mai suna da wannan al'ilmu ɗin wanda shine albasira ne. Allah ce qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsi wa man amiya fa 'alayha wa ma ana 'alaykum bihafiz. Kaga wannan shine albasira ɗin kenan. Shi yasa masu laifi a lahira idan suka samu kansu cikin bala'i, to a lokacin sun san abin, sun gane shi, da haka sai su yi amfani da albasira. Kamar inda Allah ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kaga rabbana absarna wa sami'na, kaga nan albasira da ita ce mai al'ilmu din kenan, hiya al'ilm, albasiratu hiya al'ilm. Lalle mun gani, ma'ana gani na ganewa na fahimta, kuma lalle mun ji, ji na ganewa na fahimta. Allah ka dawo da mu duniya za mu aikata aikin kirki. Lalle mu yanzu mun samu yaƙini, mun zanto masu yaƙini kan abin da ake gaya mana. To shi yasa a wani wuri sai aka kawo sunan as-sami', sai aka kawo sunan al-alim maimakon sauran wurare da ake kawo al-basir. To Allah shine as-sami'u, saboda jinsa ya game komai da komai subhanahu wataala. Dan haka ya zama da cewa ka bayyana magana ƙarara da ka yi ta ƙasa-ƙasa da ka ɓoye duk ɗaya ne wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda cikar jinsa subhanahu wata'ala. Kamar inda ya ce wa in tajahar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Kuma ya ce sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Da haka babu wani abin da yake boyuwa ga shi Allah subhanahu wata'ala. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'. Wannan abin a sama yake ko a ƙasa yake bai boyuwa ga shi Allah subhanahu wata'ala wajen jin Allah ga abin ko ganin Allah din da abin subhanahu wata'ala. To shine as-sami'u. Dan haka Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake a littafin Kitabus Sunan lil Imam an-Nasa'i da Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, wata tazo tana kawo kukanta game da mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Saboda yadda take ƙasa da bagana ita matar Aisha radiyallahu anha tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam, amma ba ta jin abin da matar take faɗa. Gashi tana kusa da shi ita Aisha radiyallahu anha, amma ƙarshe sai Allah ya saukar da aya cewa Allah ya ji maganar ita wannan matar da take kawo wannan kuka. Aisha radiyallahu anha sai ta ce alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat. Godiya wadda ta ƙunshi yabo da girmamawa ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda jinsa ya yalwaci dukkanin sautuka. Dukkanin sautuka. Don haka duk inda kuke to Allah yana jin ku, ba abin da yake boyuwa gare shi subhanahu wata'ala. Shi yasa kamar yadda ya tabbata a Sahih al-Bukhari min hadisi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, wani lokaci sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi suna ta daga murya wajen kiran Allah, wajen roƙon Allah subhanahu wataala. Sai manzon Allah yake ce ku yi ƙasa ƙasa da sautin, ai wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, saboda mai gamewar jinsa subhanahu wataala. An gane da kyau? To shine as-sami'u. Sannan al-basir. Al-basir shine wanda ganinsa ya game komi da komi. Kai duk ƙarfin ganinka to ganinka yana da limit. Don haka za a kai mataki da in ana so ma a ga abu sai an yi amfani da na'ura. Ita ma kanta na'ura ita ma tana da iyaka. To shi Allah subhanahu wata'ala ganinsa ya game komi da komi. Kowane abu, wannan abin a ƙasa yake, a sama yake, ƙarami ne, babba ne, a rami yake, rayayye ne, matacce ne, mutum ne, dabba ce, kowane abu ne. To Allah subhanahu wata'ala yana ganinsa, hatta motsin tururuwa. Allah subhanahu wata'ala yana ganin wannan motsin nata. Da haka ba abin da yake boyuwa gare shi. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya roƙi Allah, ƙarshe sai ce innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'ulaka ya Musa. Wato nuna cewa duk inda za mu samu kanmu ya Allah, a duk inda muke to fa kana ganin mu, kana kula da mu, kana kiyaye da mu subhanahu wata'ala. To da haka kenan samuwar Allah subhanahu wata'ala da siffantuwa da sifa ta ji da gani, kuma samuwar ɗan adam shi ma da siffantuwa da sifa ta ji da gani, wannan bai nuni akan cewa jin ɗan adam irin jin Allah ne. Haka bai nuni akan cewa ganin Allah irin ganin shi ɗan adam ne. Babu wannan. Shi yasa ya zama da cewa hatta su kansu bayi ɗin a tsakaninsu da juna, Allah sai ya fifita ganinsu. Yanda wani zai ga abu, wani mai ba zai ga abin haka ba. Yanda wani zai ji abu ya gane, wani ba zai zama haka ba. Kamar yadda shi ma ilimi ɗin haka yake. Yanda wani yake da ilimi na ya gane kaza da kaza ya yake, wani ba shi da wannan ilimin, ko da ko sun yi tarayya cikin me, cikin sunansu na masu ilimi. Shi yasa da Allah ya ce wa huwa sami'ul basir, shine mai yawan ji, mai yawan gani. To shi ma dan adam sai Allah ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali, sai ce faj'alnahu sami'an basira. Shi ma dan adam mun sanya shi a matsayin mai ji mai gani. Allah kuma ya ce shi ma mai ji ne mai gani. Shi yasa ya ce maka mai da farko laysa kamithlihi shay, babu abin da yake kama da shi. Allah sai ya ce wa huwa samiul basir, da nuna cewa wancan jin da Allah ya ba wa dan adam da gani Ba irin na shi Allah subhanahu wataala ba ne. Saboda shi jin Allah da ganinsa babu bata rigaye su ba, sannan kuma karewa ba ta riskarsu. Shi yasa ya zanto huwal awwal wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma kamar yadda ya tabbata fi sahihi Muslim cewa antal awwal falaysa qablaka shay wa antal akhiru falaysa ba'daka shay. Shi yasa ya zo min hadisi Imran bin Hussein cewa kana Allah wa lam yakun shay'un qabla wa lam yakun shay'un ghayru. An gane da kyau? Allah ya kasance wani abu bai zanto ba, amma shi Allah yana nan. Kaga wannan samuwar Allah ya hukunta me? Samuwar jinsa da ganinsa da dukkanin sunayensa da sifofinsa. To amma shi ɗan adam an taɓa yin lokacin da babu shi ba, da haka an taɓa yin lokacin da baya ji ɗin kuma baya gani. Kamar yadda Allah ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. To sannan kuma ganin ɗan adam da jinsa za a yi lokacin da zai zanta kuma ya me? Ya ƙare. Kuma kafin lokacin ƙarewar matsala ta kan iya riskarsa, ya kamu da rashin lafiya ta fuskar idanu ko rashin lafiya ta fuskar me? Ta fuskar ji, har ma a kai matakin da zai daina gani ko ya daina ji, kuma gashi yana raye. Saɓanin shiwa Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka shine wa min asma'illahi ta'ala as-sami'ul basir. To wanda ya gane wannan, ya fahimci wannan, to lalle zai zanto yana mai kiyaye dokokin Allah da kiyaye kansa a duk inda ya samu kansa, ta fuskar abin da zai furta, ta fuskar abin da zai aikata, ta fuskar dukkan wani abu da zai fito daga ɓangarensa. To lalle zai yi ƙoƙarin kiyayewa mutuƙa wajen ganin cewa wannan abin ya dace da abin da Allah ya yarda da shi yake son sa. Saboda zantora Allah mai yawan ji, mai yawan gani. In magana ya furta, duk salon da ya yi magana, duk yanda ya kai da ɓoye maganar, to Allah yana ji. In wani aiki zai aikata, duk inda ya kai ga ɓoye kansa, mitin ne za a idan a shirya wani makirci, a shirya masa sharri, a ƙaga masa wani abu, to Allah yana gani, babu abin da yake ɓoyuwa gare shi. To wannan zai hukunta wa mutum jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Shin wannan karatu da kake yi, kana yin karatun ne, kana ba da shi ne, kana karantarwa ne domin kare addinin Allah subhanahu wataala, a tace wa mutane addini, a ba su ilimi tatacce, ko kuma a'a kana yi ne kawai dan wane yana yi, a'a ko kana yi ne kawai dan neman suna da neman abin duniya, ko kana yi ne kawai dan huce haushi, ko kuma a'a kawai kana yi ne kawai a matsayin wani abu na fashion saboda shahawatul kalam, san magana, to ni ma bari in kafa kujera in rinka ba da karatu. Haka kai ma mai halarta, shin kana halarta wannan karatun ne domin ka ji saƙo na ilimi don ka gane kaza ya yake, ya zanto kana bautatawa Allah mahaliccinka bisa haske na ilimi, bisa haske na shari'a, bisa haske na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma kana yi ne kawai kana zuwa saboda wata manufa, baka da inda zaka je, a'a ko kuma kana zuwa ne kawai saboda kawai dai ka ji wani abu na caji ko wani labari. An gane da kyau? To ya zama wajibi kowannen ya zanto yana yi wa kansa muhasabatun nafsi, yana wa kansa hisabi. Shin wannan abin da nake yi wai don Allah ma nake yi tukunna? Karatun nan da nake yi, karantar wannan da nake, wurin karatun nan da nake zuwa, shin wai don Allah nake yi? Mutum ya zauna ya killace kansa, yuhasibu nafsahu bi nafsihi, ya rinƙe wa kansa hisabi. To wannan zai taimaki bawa wajen ya zanto kullum yana ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Shi yasa Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an, kamar yadda yake a kitabun Sunan lil Imam Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake ce da shi, kar ka bari bayan kowace sallah ka rinka faɗin cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allah ka taimake ni akan bautata maka, ka taimake ni akan ambatonka, ka taimake ni akan tsayuwa kan gode maka bisa ni'imomin da ka wajen kiyaye dokokinka. Shi yasa ita kanta bautar da tsayuwa da yin abu don Allah bai yiwa dole sai ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allahumma a'inni ala dhikrika. Shi yasa da Allah ce iyyaka na'budu sai ce wa iyyaka nasta'in, nuna cewa wannan ibada din ba za ta tsayu ba illa bil isti'anati min Allah azza wa jal, sai da neman taimako daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa idan mai kiran sallah yana kiran sallah, an gane da kyau, in ya ce hayya ala salah hayya ala falah, me kenan? Ka hanzarta taho zuwa ga sallah, ka hanzarta taho zuwa ga babban rabo. Ka kamar yadda ya tabbata a Sahih al-Bukhari daga Muawiya ibn Abi Sufyan, kuma kamar yadda ya tabbata a Sahih Muslim min hadisi Umar bin al-Khattab radiyallahu an, cewa a nan me zaka ce? Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Yayin da mai kiran sallah ce hayya ala salah hayya ala falah, kai kuma sai ka ce me? La haula wala quwwata illa billah. Nuni akan cewa ba ka da ƙarfi ko dabara na amsa kiran wannan kiran da mai kira yayi lokacin da yake kiran sallah, har ka tsayu ka ba da ibada bisa yadda Allah yake nema a wurinka, ba bisa yadda ka ga dama ba, to fa sai da taimakon Allah subhanahu wataala. To haka wajibi ne yan uwa, hatta karatu da muke halarta mu rinka at-tawassulu da wannan karatun wajen Allah ya sa mana ikhlasi, wajen Allah ya tsarkake zukatanmu, cewa duk abin da za mu yi, mu yi domin sa. Wannan shine riba. Amma duk abin da za ka yi sai da mana ba don Allah ka yi ba, to wannan kaga ainul khasara, hakikanin asara da taɓewa kenan. Amma kana ƙoƙarin neman Allah ya datar da kai duk abin da za ka yi, ka yi domin sa. Kuma kada za ka yi abu, wani abu ya zama kamar riya, ka ce kai bari ma in bari, to shi ma wannan riyan ne. A'a, kawai wannan wasu wasi ne daga shaitan. Ka yi alisti'adha, tasta'idu billah min ash-shaytanir rajim. Kawai ka nemi tsarin Allah daga shaitan, kawai ka ci gaba da abin. Inda abin ya tabbata aikin alkhairi ne, inda abin ya tabbata wato ainihin addini ne, kawai ka yi shi. To wannan shine zaman lafiya. To amma rashin kula da cewa Allah shine as-sami'u shine al-basir, wanda wannan shi yake bayuwa abubuwa na ta'addanci na barna suke wanzuwa cikin al'umma, har wani yayi wa wani kage, har wani yayi wa wani sharri. Mafi girman sharri da za a yi wa mutum a duniya, a ce masa maki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙarshen sharri kenan. Kaga bayan an kore shi daga musulunci, an gane da kyau, sannan kuma an sunfanta shi da wata sifa wadda take nuna asalin ƙasƙanci da kaiwa mutuƙa wajen butulci. A ce duk yanda manzo Allah ya kai da kyawun ɗabi'u da kyawun halaye, kuma ya zo da alkhairin da ba a taɓa zuwa da irinsa ba, don ya kuɓutar da kai, ya tseratar da kai daga sharri, ya sanya ka cikin alkhairi, ya kuɓutar da kai daga azaba, ya sanya ka cikin rahama, sai ya zanto kuma shine wanda zaka ki. Kaga wannan me yake nunawa? Ina nuna cewa lalle mai wannan sifa, wato ainihin bayan kafircin ma kenan, lalle wato ainihin ya kai mutuƙa wajen lalacewa, ya kai mutuƙa wajen me? Wajen barna.
To kaga wannan ƙarshen sharri kenan a ban ƙasa, wanda abubuwa suna ta faruwa. Mutum a matsayinsa na mai wa'azi yana kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah, zuwa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Saboda kai kana kan bid'a, maimakon ka ga cewa wani alheri ne Allah ya zo maka da shi, ka yi wa Allah godiya. Yana daga cikin godiyar da za ka yi ga Allah ɗin, karɓi wannan kiran da aka zo ma da shi na sunna, ka bar bid'a ne. To kuma sai ka mai da mai kiran ka zuwa ga sunna kuma cewa maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har ka ƙaga masa sharri cewa ya ci mutuncin manzon Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ƙarshen sharri kenan. Mai magana yayi magana ya ce tumakai ma da 'ya'yan kafirai ana haihuwarsu da wannan. An gane da kyau? Wanda a karatun da ya gabata na ambata, Abubakar ibn Abi Shayba ya kawo a littafinsa al-Musannaf bi isnadin sahih daga Ummu Salama radiyallahu anha cewa Ibn Sayyad an haife shi da kaciya. Kuma haka al-Imam Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani rahimahullah shi ma ya fitar a littafinsa al-Musannaf bi isnadin sahih zuwa ga Urwa cewar Ibn Sayyad an haife shi yana da kaciya. Amma waccan hanya daga Aisha bata inganta ba, kamar yadda na ji wasu daga cikin uwa suna faɗa, bata inganta ba wannan. Sannan bacin Malikun Rum shi ma an haife shi da kaciya, shi ma wannan bai tabbata ba, babu isnadin da ya tabbata akan wannan. Da haka a daina faɗa. Wanda ya tabbata maka isnadi shine Ibn Sayyad kamar yadda ya gabata. To sai aka wayi gari wanda ya yi wannan maganar don kore cewar wannan abin bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce ai ya zagi manzon Allah, ya ci mutunci manzon Allah, shi maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai aka samu a cikin ɗariƙarka, a cikin ƙungiyarka, a cikin ayari na abokanan tafiyarka, cikin ɗariƙa da abin da kuke kai na ɓata, shi kuma ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da raƙumi. Ya siffanta shi da raƙumi, cewa an yi mafarki an ga raƙumi, da haka wannan raƙumin da aka gani a mafarki sai ya ce a bakinsa, an gane, wai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda madauki Abdul Ghani Annabilisi, shehun ɗariƙa ne, yana bisa at-tariqatun naqshbandiyya, wadda reshe ce ga at-tariqatul qadiriyya. A littafinsa Ta'atirul Anami fi Ta'abiril Manami, in ka duba harful jim, ya ce yin mafarki ka ga raƙumi a mafarki, ya ce wannan baƙin ciki ne, damuwa ce. Ya ci gaba da ambatawa cewa in mutum ya yi mafarki ya ga raƙumi to shaiɗan ne. Ya ce wanda ya mafarki ya ga raƙumi a yanayi kaza, to lalle ya ga jahili ne, kuma jahilin ma wanda ya ƙware wajen iya munafurci. Ya ci gaba da cewa wanda ya yi mafarki ya ga raƙumi a yanayi kaza da kaza, to annoba ce za ta yaɗu cikin mutane. Ya ce wanda ya yi mafarki ya ga raƙumi, ya ce to mutuwa zai yi.
Yace kai wanda ya mafarki ma ya ga ya hau raƙumi sai ya ga ya sauka, to zai tafi aikin haji ne, kuma aikin hajin ba zai yi ba, kuma zai rashin lafiya. Amma kuma mai yiwa daga baya warke ya samu damar yin aikin haji. Haka yi ta lissafowa, haka yi ta lissafowa. Wanda shi wannan raƙumin fa, kamar yadda hadisi ya tabbata min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa ma'abota raƙuma wanda suke tare da raƙuma suke kiwon su a koda yaushe, to zaka same su da girman kai da jijji da kai da kangarewa abin da yake na gaskiya, sifa dai mummuna. Sai manzo Allah ya siffanta su da ita. Saboda me? Saboda me? Tarayyarsu da raƙuma. Tarayyarsu da raƙuma. Shi kuma wancan mu ma ɗauka cewa hakan ne shi tumakai ce. A wannan hadisin kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma abota tumakai kuma ma abota nutsuwa ne da sanin ya kamata. To ayyuhuma ashaddu qubhan, cikin su biyun wanne ne yafi muni? In ma mun sallama cewa dabbobin ya ce tumakai, wannan fara kumi kenan. Kuma ya tabbata min hadisi Abi Huraira radiyallahu an a Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi cewa babu wani annabi face yayi kiwon tumakai. Yace ni ma na yi kiwon tumakai. Wannan menene? Yabo ne ga tumakai. To shi wancan tumakai ya ce, wannan kuma me? Raƙumi ya ce. Wanda ga shi ya tabbata a Sahihu Muslim da Kitabu Sunan lil Imam Ibn Majah da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal min hadisi Jabir bin Samura radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi yake cewa hatta shi raƙumi in ka ci naman sa ma sai ka sake alwala. Wato dan nuna maka me hatsabibancin sa. Naman sa ma in ka ci to ka sake alwala, inji manzon Allah sallallahu. Haka ya zo min hadisil Bara bin Azib radiyallahu anhu a Kitabus Sunan lil Imam Abi Daud da Jami'ut Tirmidhi da Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal. Nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya ci naman raƙumi tawadda'u min luhumil ibli, ku yi alwala saboda kun ci naman raƙumi. Wanda wannan hukunci kuma hukunci ne muhkam ghairu mansukh, kamar yadda shine mazhabul Imam Shafi'i akan sa muke. In dai ka ci naman raƙumi bisa zance mafi inganci to lalle kai me ka sake alwala. Ba a shafi hadisin ba, yana nan yana aiki. Da haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal kamar yadda yake a Kitabul Masail lil Imam Abi Abdurrahman Abdullah bin Ahmad bin Hanbal ya kawo maganar babansa shi Ahmad ibn Hanbal ya ce waɗannan hadisan guda biyu sun inganta, na Jabir ibn Samura da na Albara ibn Azib zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Ash-Shafi'iyya suke kai, da ma ruwaya daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alal jami. To wanda aka ce in ka ci me namansa sai ka sake alwala. Amma wata ruwaya ma a Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal min hadisi Usayd bin Hudayr, kuma ya zo min hadisi Abdullah bin Umar a Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah cewa nonon sama in an sha sai an yi me, sai an yi alwala. Amma isnadin bai inganta ba. Kaga wannan mai adalcin Ahlus sunna wal jama'a kenan, cewa in an sha nonon raƙumi sai an sake alwala, hadisan ba su inganta ba. Sannan ga dama da manzon Allah ya bayar cewa za a iya yin sallah a wurin da ake ɗora tumakai ɗin, kamar yadda yake hadisu Jabir bin Samura ɗin a Sahihi Muslim a Kitabus Sunan, Lil Imam Ibn Majah da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, da hadisul Bara bin Azib a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud, Jami' at-Tirmidhi, Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah, Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, da jama'a min al-muhaddisin. Yace za ku iya yin sallah inda ake daure timakai, amma kada ku yi sallah a inda ake daure menene? Raƙuma. Kar ku yi sallah a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud min hadith al-Bara bin Azib radiyallahu an, sai manzo Allah ya bayyana cewa za ku iya yin sallah a inda ake daure tumakai, fa inna fiha baraka, domin a wurin akwai albarka. Su kuma raƙuma da ya ce kada ku yi sallah inda ake ɗaure su, sai ce fa innaha mina shayatin, su suna tare da shaitan, su suna tare da shaitan, kamar yadda yake hadisul Bara bin Azib. Duk da Abu Muawiya ad-Darir Muhammad bin Khazim shi ya kadaita da wannan daga Al-A'mash, banda Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, banda Shu'bah ibn al-Hajjaj. Amma dai wannan ziyada ce mahfuza ta inganta. Saboda me? Saboda shi Abu Muawiya ad-Darir Muhammad bin Khazim yana daga cikin mafi tabbatuwar ruwaya daga Al-A'mash, ya lazimce shi mutakar lazimta, ya san hadisansa. Da haka idan ya zo da wani abu daga Al-A'mash aka samu wasu aruwa ba su kawo ba, to wannan abin da ya zo da shi karɓaɓɓe ne. Kamar wannan ƙarin fa innaha min ash-shayatin. Kuma ya zo min hadisi Abdullah bin Mughaffal a kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal. Haka al-Imam an-Nasa'i ya fi da shi a takeice a kitabus Sunan nasa. Manzala ce fa innaha khuliqat min ash-shayatin, domin sun raƙuma an halicce su ne daga shaytanu. To kaga shi yasa Annabilisi cikin fassarorin da yayi a littafinsa Ta'atirul Anami fi Ta'biril Manami, daga cikin fassarorin da ya kawo game da ganin raƙumi a mafarki sai ce me? Shaytan ka gani. Saboda ga wannan hadisin fa innaha min ash-shayatin, hadisul Bara bin Azib, fa innaha khuliqat min ash-shayatin, hadisu man? Abdullah ibn Mughaffal fi Sunan Ibn Majah wa fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal wa fi Sunan lil Imam an-Nasa'i mukhtasara. To amma ka duba sun yi tsit, sun yi shiru saboda munafurci, domin nuna maka cewa ba wai manzon Allah ne a gabansu ba, shehunnansu ne a gabansu, su ne a gabansu. A'a, sun fake da manzon Allah ne kawai a matsayin tsani don kare shehunnansu. Shi ne manufar kawai, shi ne manufar. Kaji sun yi magana kan wannan, bal kariya ma za su bayar. Amma ga bawan Allah mai wa'azi mai da'awa sun masa ƙarya, sun masa ƙage, sun canja masa magana. Yau inda shi shehun ɗariƙa ne da za su masa haka? Za su ce ai kashafi ne, ya yi wusuli ne. Mun gane ba? Wani taraki ya ƙara samu. Mun gane? Kaga ainu zulmi kenan, hakikanin zalunci. To shi yasa duk inda ɗan bid'a yake baka raba shi da munafurci, baka raba shi da munafurci. Duk inda ɗan bid'a yake baka raba shi da munafurci. Sai ɗaiɗaiku waɗanda aka ja su akan bid'ar da sunan addini ne, to suna zaka iya samu da ikhlasi cikin abubuwa. Wannan fa shine raƙumi. Duk da ya tabbata a Sahih al-Bukhari hadisu Anas bin Malik cewa fitsarin raƙumi magani ne, manzo Allah ya ba da dama a sha fitsarinsa, a ci namansa da sauransu, amma dai dan a nuna maka hatsarinsa ga yanda abin yake. Yanzu misali ko a yare na Hausa, idan aka samu wani dogon mutum sai abin da yake ba daidai ba, sai aka zo ake korafi, ai zaka ji Hausa suna cewa ba ka gani dogo ne, ai daman dogon mutum sai a hankali. Eh, In aka so aibata kama sai a ce ba ka ganin sa dogo kamar raƙumi. Wannan yabo ne ko aibatawa? Aibatawa ne. Ko idan aka fiya dukan hancinka ana maka wayo sai a ce ai wani kamar raƙumi yake. Ba wayo, saboda ana bugun hancinsa. To shi za ka ɗauko ka ce wai manzon Allah sallallahu da ƙazamin bakinka, saboda kai mulhidi ne, maƙiyin Allah da manzansa, kuma da addini kasuwanci. Amma shiru kaji su tsit, saboda ba manzon Allah ba ne a gabansu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wajibi ne mu kula da wannan. Duk da za mu ga akwai hadisi a kitabus sunan lil Imam Ibn Majah fil muqaddimah, da al-Mu'jam al-Kabir li Abul Qasim at-Tabarani, da kitabus sunna li Ibn Abi Asim min tariqi Muawiyah bin Salih an Damra bin Habib an Abdurrahman bin Amr as-Sulami an al-Irbad bin Sariyah radiyallahu anhu. A ƙarshen hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana cewa fa innamal mu'minu kal jamalil anifi haythuma qidan qada, cewa shi mumini kamar raƙumi yake, raƙumin da yake wanda yake ƙasƙantaccen raƙumi, duk inda aka ja shi nan zai jawo, duk inda aka yi da shi nan zai yi. In muka duba za mu ga raƙumi haka yake. Ko yaro ƙarami ɗan shekara 3 idan aka ba shi igiyar raƙumi zai iya mai? Zai iya ja. To kafin mu je ma'anar hadisin, mu duba isnadi. Shi wannan hadisin dai hadisul Irbad bin Sariya ne radiyallahu anhu. Mun samu wato ainihin Yahaya ibn Abil Muta', mun samu Muhasir ibn Habib, sannan mun samu Abdurrahman ibn Amr sulami. Wannan ukun duk sun rawaito shi zuwa ga Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu. To sai zamana a dukkanin ruwayarsu gaba ɗaya ba su ambaci wannan ƙarin na fa innamal mu'minu kal jamalil anifi haythuma qidan qada, ba su ambata ba. Wadda ruwayar Muhasir ibn Habib zuwa ga Al-Irbad ibn Sariya tana Al-Mu'jam al-Kabir li Abul Qasim at-Tabarani da Kitab as-Sunnah li Ibn Abi Asim. An gane? Sannan ruwayar Yahya ibn Abi al-Muta' tana Kitab as-Sunan lil Imam Ibn Majah fil Muqaddimah da Al-Mu'jam al-Kabir li Abul Qasim at-Tabarani da Kitab as-Sunnah li Ibn Abi Asim. Duk da yake akwai batun al-inqita' da fuskar isnadi. Duk da shi al-Imam Bukhari a at-Tarikh al-Kabir ya tafi akan tabbatuwar as-sama din jidi. Sannan sai ruwayar Abdurrahman ibn Amr as-Sulami. To Abdurrahman ibn Amr as-Sulami shi kuma an samu wato ainihin Damratu ibn Habib, an samu Yahaya ibn Jabir. Sai zamana Ruwayar Yahya ibn Jabir, al-Imam Abul Qasim at-Tabarani yayi nuni zuwa gare ta cikin Al-Mu'jam al-Kabir, babu wannan ƙarin na fa innamal mu'minu kal jamalil anifi, wanda shine asali. To sai ruwayar Damratu, na'am, Ibnu Habib. To shi Damratu ibn Habib an samu wanda suka yi ruwaya zuwa gare shi, an samu wa Khalid ibn Ma'adan, sannan an samu Muawiyatu ibn Salih. Sai da mana ruwayar Khalid ibn Ma'adan tana kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud da Jami'ut Tirmizi lil Imam Tirmizi, sai zanto babu wannan ƙarin a ciki cewa mumini kamar raƙumi ne wanda yake mai kwantar da kai diyan da aka yi da shi haka zai. Sai ruwayar Damratu ibn Habib shi ma ta hanyar Muawiyatu ibn Salih. Kar ku manta kuma ga hanyar Hujr ibn Hujr al-Kala'i wadda Ibn Hibban ya fitar a littafinsa Al-Musnad as-Sahih ala taqasim wal anwa', ita ma babu wannan ƙarin a ciki. To shi Muawiyatu ibn Salih shi ya kadaita da wannan. To shi kuma dama yana da auham da kurakure, shi yasa ko Taqribut Tahzib ka duba na Al-Hafiz Ibn Hajar za ga ya siffanta shi da lahu auham. Dan haka wannan yana daga cikin me auham din da ya samu, tunda aljama'a ga yanda suka rawaito abin. Wannan abu na farko kenan. Sannan mu zo mu duba kuma da manzo su take cewa fa innamal mu'minu kal jamalil anifi, in muka ɗauka cewa manzo Allah ya faɗa cewa mumini kamar raƙumi ne, haythu ma qida in qada, duk inda aka ja shi haka zai jawo. Ma'ana mumini wajen kiyaye dokokin Allah da bin umarnin Allah da bin umarnin manzan Allah da hannuwa kan hanin Allah da hannuwa kan hanin manzan sallam, to fa sai yanda aka yi da shi, ba shi da zaɓi nasa na karan kansa. Mun gane kyau ba? Ba shi da zaɓi nasa na karan kansa. Zaɓinsa kawai abin da Allah ya zaɓa masa, abin da manzan Allah ya zaɓa masa. Yanda Allah da manzon suka ce ai nan zai yi. Kamar yanda raƙumi mai jansa yakan ja shi inda ya ga dama ne, shi raƙun ba shi da me, ba shi da zaɓin kansa, sai yanda aka yi da shi inda duk za a kai shi nan zai yi. To haka shi ma mumini ba shi da me zaɓi cikin abin da Allah ya hukunta, cikin abin da manzo Allah ya hukunta. Wanda wannan aya ce a suratul Ahzab. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To shine haythu ma qida in qada. Kwatantawar ta fuskar halittar raƙumin ne ko ta fuskar me? Yanda raƙumin yake kawai sai yanda aka yi da shi. To haka shi ma mumini ba shi da dabara kowa ko sai yanda Allah ya sai yanda manzo Allah ya ce. Inda aka ce Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, magana ta kare, bi zai. To a cikin nan akwai kwatanta da raƙumi? Babu. To kuma aka samu wanda ya kwatanta da me? Da hankaka shi ma. Ƙarara. Ka duba dai hankaka, wadda saboda nuna maka munin hankaka da ɓarnarta da zantowata a bar ƙyama, ba a ambace ta alƙur'ani ba sai ga abin da aka zo ana tattaunawa a kansa na ta'addanci, ana ambatanta ya zo. Shi yasa in banda nan ba inda aka ƙara ambatanta. Suratul Ma'ida an ambace ta sau biyu a ɓangaren ta'addanci, a nan sunanta ya zo. In banda nan babu inda ya zo alƙur'ani domin nuna maka mai muninta. Allah ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi.
Qala ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi. Kaga wuri na biyu kenan. Fa uwari ya sawata akhi fa asbaha minan nadim. To a nan ambatanta yazo so biyu. To wannan dabbar ita zaka kwatanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma matsiyata sun yi shiru sun yi tsit. Sun yi shiru sun yi tsit. Ka duba alfarma ta harami da Allah yake faɗa a suratul Hajj cewa wa man yuridi fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqihu min. Ku duba da ku gani, kama nufaci wurin da me da tunanin yin laifi, ba wai kai laifin ba, a kama nufata a zuciyarka sha'awar kai laifi a wurin, Allah ce za a ɗanɗana maka azaba. Amma sai Allah ta harshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama cewa hankaka tana daga cikin dabbobin ko a nan da aka gansu a kashe su saboda fasika ce. Hadisu Aisha radiyallahu anha yana nan a sahih al-Bukhari da sahih Muslim. To wai wannan dabba ita za ka kwatanta da manzon sallallahu. Abdul Gani An-Nabilisi a Ta'tirul Anam fi Ta'biril Manam ya zo ya ce wanda yayi mafarki ya ga hankaka ko ya samu hankaka ko kaza, ya ce to zai samu ɗa ne ɓarawo fasiki, wato zai samu ɗa fasiki fitinanne. In kaga kuma cewa kana cin naman hankaka ko kana kaza, to ka samu kuɗin haramun ne. Yayi ta kawo dai sufofi munana akan wanda ya farkin ganin hankaka. Amma wannan shi ya fito kai tsaye saboda ilhadi, amma saboda munafici sun yi tsit. Sai akan ɗan uwa mai da'awa yana kora abin da bai tabbata ba, wanda abin da ya ce ba a yi wa manzan Allah cewar an haife shi da kaciya ba, shi bai tabbata ba, bai tabbata cewa an haife shi da kaciya ba, ya kore. Ko kuma a nan kun zo kuna tabbatarwa ne cewa hankaka raƙumi, kuma waɗannan ga yanda suke, wanda ba abin da ya tabbata a hadisan. Shi yasa al-Imam Ahmad ibn Hanbal kamar da yake a kitabus Sunna lil Khallal aka tambayi cewa shin wai gaske ne an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, sai ce ban sani ba. Nuna maka cewa me ba wani abu ne ma mai amfani, babu wani abu tabbatacce a kansa. In ka ɗauki hadisu Anas bin Malik wanda yake al-Mu'jam al-Awsat, al-Mu'jam as-Saghir, tarihu Baghdad lil Khatib al-Baghdadi, al-Muttafiq wal Muftariq lil Khatib al-Baghdadi, tarihu Madinati Dimashq, cewar yana daga karamar da Allah ya yi mini an haife ni ina da kaciya kuma ina wanda aka yanke wa cibiya. Hadisin bai tabbata ba, saboda ya zo ta hanyar Sufyan ibn Muhammad al-Missisi. Ka je ka duba tarjamarsa, ka ɗauki Kitabul Jarhi wa Ta'dil ibn Abi Hatim, mai Abu Zur'a ya faɗa a kansa, mai Abu Hatim ya faɗa a kansa. Ka duba Kitabul Majruhin ibn Hibban, ka duba Su'alatu Sulami lidar Qutni, mai suka faɗa a kansa. Hadisi ne ɓatacce, hadisi ne ɓatacce. Shi yasa Ibn Adi a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal ya ce yana rawaito hadisai bawatil, ɓatattun hadisai marasa kan gado. Az-Zahabi a littafinsa Mizanul Li'tidal fi Naqd Rijal, tunda daman ya gina shi ne akan littafin Al-Kamil, da ya zo tarjamarsa ya kawo waccan magana ta Ibn Adi, to sai ya lissafa har da shi wannan hadisin na Anas ibn Malik, domin yana maka cewa hadisi ne mai batil, hadisi ne batil. Sufyan Ibn Muhammad al-Missisi. Sannan ga tadalisi na Hushaym ibn Bashir wanda mudallis ne. Mudallis ne. To ka iya cewa ai akwai mutaba'a ta Al-Hasan ibn Arafa, wanda Al-Hasan ibn Arafa wannan mutaba'a tasa Abu Nu'aym ya fidda ita a littafinsa Dalailun Nubuwa da kuma ainihin littafinsa Hilyatul Awliya. Haka Ad-Diya shi ma ya fidda ita a littafinsa Al-Hadith al-Mukhtara. Haka Ibn Asakir ya fidda ita a littafinsa Tarihu Madinat Dimashq. To ita ma wannan mutaba'a ce wahiya la yufrahu biha, saboda ta zo ta hanyar Nuhu bin Muhammad al-Aili. Nuhu ibn Muhammad al-Aili. Nuhu ibn Muhammad al-Aili. Da haka ita ma mutaba'a ce ɓatacciya, ba karɓaɓɓiya ba. Ka je ka duba tarjamar Nuhu ibn Muhammad al-Aili ka ga wane ne. To ka iya cewa ai ya samu mutaba'a shi Nuhu din ibn Muhammad al-Aili, kamar yadda Ibn Asakir da fitar a tarihu Madinat Dimashq, mutaba'ar Muhammad ibn Abdullah Abul Fadl al-Marjani. To wannan ita ma mutaba'a ce wahiya la yufrahu biha, saboda mutaba'a ta ƙunshi jahala. Da haka hadisin bai tabbata ba. In ka zo hadisu al-Abbas bin Abdul Muttalib wanda al-Imam Ibn Sa'ad ya fitar a littafinsa at-Tabaqatul Kubra, haka al-Imam Abu Nu'aym ya fitar a Dalail Nubuwa, haka al-Imam Al-Baihaqi ya fitar a littafinsa Dalail Nubuwa, haka Ibn Asakir ya fitar a tarihu Wadid Dimashq. Ita ma za ka ga a isnadin akwai Yunus ibn Ata al-Makki, shi ma isnadi ne ɓatacce, shi ma bai inganta ba. Ka duba tarjamar Yunus ibn Ata al-Makki waye shi. Haka in ka ɗauki hadisin da ya zo hadisu Abdullah bin Abbas wanda Ibn Adi ya fitar a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa Rijal, haka Ibn Asakir a tarihu Badid Dimashq. Za ga a isnadin akwai Ja'far ibn Abdul Wahid al-Hashimi, Ja'far ibn Abdul Wahid al-Hashimi. Ka je ka duba tarjumar sa waye shi, ka duba tarjumar sa Al-Kamil fi Du'afa Rijal, ka duba tarjumar sa Mizan al-I'tidal Al-Mughni fi Du'afa Rijal. Shi yasa Az-Zahabi a Mizan al-I'tidal yake magana cewa da littafinsa Al-Mughni fi Du'afa Rijal yake magana cewa batun wannan kaciyar ma wato shi hadisin kwatankwacin mawdu'i ne ma. To ka duba waye Ja'far ibn Abdul Wahid al-Hashimi. To hadisu Abi Huraira shi ma da ya zo wanda Ibn Asakir da fitar a tarihu Madinat Dimashq, a isnadin sa akwai Isma'il ibn Muslim al-Makki. To ka je ka duba tarjumar sa waye, shi ma isnadi ne ba tabbatacce batacce. Hadisu Abdullah bin Umar wanda Ibn Asakir shi ma fi da shi a tarihu Madinat Dimashq. Ka je ka duba a isnadinsa za ka ga akwai Musa ibn Abi Musa, ga Abdurrahman ibn Ayyub al-Missisi. To shi ma isnadi ne ba tabbatacce ba. To sai wanne? Ba abin da ya tabbata. Hadisu Abi Bakrah cewa wai Jibril shi ya masa kaciya lokacin da ya tsaga kirjinsa, shi ma bai tabbata ba. Wanda Abu Nu'aym ya fidda shi a Dalailun Nubuwa, haka At-Tabarani ya fidda shi a Al-Mu'jamil Awsat, haka Ibn Asakir ya fidda shi a Tarihu Madinat Dimashq. Shi ma ka duba isnadinsa za ka ga akwai Abdurrahman ibn Uyayna, akwai Salamatu ibn Muharib, shi ma bai tabbata ba, shi ma bai tabbata ba.
To sai na cewa ran bakwai aka yi masa kaciya, wanda ya zo daga Abdullah ibn Abbas, wanda Ibn Abdulbarr an-Namari ya fita shi a Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, da littafin sa al-Isti'ab fi Ma'rifat al-Ashab, shi ma yana da rauni, bai tabbata ba. Saboda akwai Al-Walid ibn Muslim, mudallis ne, akwai Muhammad ibn Abi Sari a isnadi. Dan haka a babin gaba ɗaya ba abin da ya tabbata, zantuka ukun gaba ɗaya babu wanda ya tabbata. Sai dai na ji wai yana cewa hadisin Ibn Abbas wai mawdu'i da kuskure, wanda daga cikin ƴan uwa masu da'awa kuskure, yana dai da rauni. Batun Jibril kuma cewa shi ya masa kaciya lokacin da ya tsage daga kirjinsa, shi ma wannan kunji bai tabbata ba. Shi ya sa ma Az-Zahabi a Tarihul Islam ɓangaren Asiratun Nabawiyya ya ce munkar ne. Haka Ibn Kasir al-Bidaya wan Nihaya shi ma yi bayanin cewa garib ne. To shi ma cewa ran bakwai ne. Shi yasa za mu ga shi kansa Ibn Albar ya nuna mai rauni ne, cewa da ya garibi a littafinsa al-Isti'ab fi Ma'rifatul Ashab. Haka irin Ibn Nasir da Dimashqi a Jami'ul Athar, bai tabbata ba, babu abin da ya tabbata. Da haka maganar al-Hakim a al-Mustadrak cewa yayi tawatiri, ma'ana ya shahara a bakunan mutane, ana ba da labari. Yanzu wannan ƙadiyya ta shi wannan bawan Allah ba ya zama tawatiri ba cewa an ce ya zagi manzon Allah? Gaskiya ne kuma ya zagi manzon Allah din? Ai kare manzon Allah ma yayi, saboda ƙoƙarin mai kore masa abin da bai tabbata gare shi ba. Kuma dan ya ce babu, to ai abin da bai tabbata ba ko da an rawaito daidai yake da wanda ba a rawaiton ba, tunda bai tabbata din ba. Ba ka gani al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti a Kitabul Majruhin a tarjamar Sa'idu ibn Zayyad, kar wani ya ce Ibn Ziyad, Ibn Zayyad bi tashdid al-ya, ka karanta littafin Tawdih al-Mushtabih Ibn Nasiruddin Dimashq. Da ya zo sai yake cewa a nan, sai yake cewa mara wa da'ifu wa ma lam yarwi fil hukumi siyani. Yace abin da mai rauni ya rawaito shi, gashi nan ya rawaito hadisi amma mai rauni ne shi, da ma wanda bai rawaito ba, ya ce ta hukunci daidai wa da suke, kamar babu ne. To dan ya ce babu, to me ne? Ai bai tabbata ba. Inda ya tabbata shine. Shi yasa Az-Zahabi a Talkhis al-Mustadrak ya ce to ta ya zai zama mutawatir bacin ni ban ma san ya inganta ba, da har za a ce mutawatir. Kamar yadda na ba da bayani a satin da ya wuce, irin su Al-Qastallani a Al-Mawahib al-Ladunniyya, irin su As-Salihi Subul Huda war Rashad, suka kawo amsa cewa ba wa ana nufin tawatiri wajen malaman hadisi ba, a shahara ne. Ba muna da al-maqasidul hasana ba fi bayani kathirin min al-ahadith al-mushtahara ko min al-ahadith al-mushtahira lis-Sakhawi. Yana nufin mashahuri da ma'anar istilahi? A kaga ba shi yake nufi ba, yana nufin mashahuri ne wanda mutane suka saba ji. Al-maqasid al-hasana fi bayani kathirin min al-ahadith al-mushtahira. To haka abubuwa suke, ba abin da ya tabbata. Kenan sai mu koma zuwa ga asali. Me ya asali? Shine manzo Allah yayi kaciya, an masa kaciya sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a suratul Baqara Allah ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. A wani wuri ce wa Ibrahim alladhi waffa. To ya zo daga Abdullah ibn Abbas kamar yadda yake a Jami'ul Bayan na At-Tabari da kuma Tarihul Umam wal Muluk nasa da kuma Tafsirul Qur'an al-Azim ibn Abi Hatim bi isnadin hasan, cewa daga cikin waɗannan kalmomin da aka jarrabe annabi akwai al-khitanu, kaciya. Shi yasa ya tabbata a Sahihul Bukhari da Sahih Muslim cewa yayi kaciya yana ɗan shekara nawa? 80. Yana ɗan shekara 80 yayi kaciya. Duk da ya zo A littafin Al-Musnad as-Sahih ala Taqasim wal Anwa' wanda ya shahara da Sahih Ibn Hibban, daga shi Abu Hurairah radiyallahu an cewar yayi kaciya yana ɗan shekara 120. Amma wannan ruwayar munkara ce, bata inganta ba, saboda ta zo ne min ɗariƙin Layth bin Sa'ad an Muhammad bin Ajlan an Abi Huraira. Shi kuma Muhammad ibn Ajlan, hadisan Abi Huraira suna rikitar da shi, bai iya tantance su. Shi yasa in ka duba tarjamarsa ko iya Taqribut Tahzib ka ambata na Ibn Hajar ka duba, zaka gani. To shi yasa hatta a ita wannan ruwayar tasa ta hanyar Al-Lays ibn Sa'ad a Kitabus Sahih ibn Hibban cewa shekara nawa? 120. Amma a ruwayarsa kuma a littafin Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal ta hanyar Yahaya min tariqi Yahaya bin Sa'id al-Qattan zuwa ga shi Muhammad ibn Ajlan an Abi Huraira, nan kuma shekara 80. Kaga wannan yana maka cewa mai wato bai kiyaye hadisan Abu Huraira. Duk da Ibn Hibban ya fitar da hadisin kuma ta wani isnadi sananne a Kitabus Sahih nasa cewa shekara 120 din. To amma kuskure ne a matan, domin shi a wannan isnadin abin da yake shine shekara 80 ba shekara 120 ba, saboda haka kuskure ne a matan. Amma ya tabbata daga Abu Huraira a matsayin maganarsa, kamar yadda yake a Kitabul Adab al-Mufrad lil Imam al-Bukhari da al-Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi. Abu Huraira ya ce yana ɗan shekara 120 yayi. To wannan kaga ijtihadi ne daga shi Abi Huraira, ya ci karo da abin da ya rawaito. An gane da kyau? Da haka wannan wahami ne daga gare shi. Shi yasa ma al-Imam al-Bukhari za mu ga ruwayar Muhammad ibn Ajlan ai ya ambace ta a littafinsa na Sahih al-Bukhari, amma sai ka ta mai mu'allaqa, bai kata da isnadi ba. Me yasa ya maka haka? Saboda ita wannan illar ta wahami da ake samu da kurakure ta ruwayar Muhammad ibn Ajlan zuwa ga babansa ga Abu Huraira. Yanzu maka cewa ya san ruwayar amma kuskure ce, shi yasa me bai kawo ta ba, sai kawo ta mu'allaqa domin ita wannan illa din. Amma sai ya fitar maka kuma zuwa ga Abu Huraira littafin sa Al-Mufrad cewa abin da yake daidai zuwa ga Abu Huraira ne, shi ya faɗa haka. An gane da kyau? Saboda haka yana shekara 80 yayi kaciya. To sai Allah ya ce da manzo Allah kuma thumma auhayna ilayka an ittabi'i millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikeen. Lalle mun yi wahayi zuwa gare ka cewa ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya bi ko bai ba? Ya bi. Sannan a suratul An'am Allah ya jero annabawa. An gane ba? Wa tilka hujjatuna atinaha Ibrahima ala qaumi. Saboda lokaci ba sai na karanto ayoyi mu gaba ɗaya. Har zuwa inda ya ce ulaika alladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Qul la as'alukum alayhi ajra in huwa illa dhikra lil alamin. Cewa waɗannan su ne annabawa da manzanni da Allah ya shirya da su kai koyi da shiryarsu. Manzo Allah ya kobi ba? Yayi. To daga shiryar Allah Ibrahim shine yayi kaciya. To lalle manzon Allah yayi kaciya, an masa kaciya. Shi yasa ya tabbata min hadisi Abi Huraira a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim ya ce khamsun min al-fitra. Abubuwa guda biyar suna daga cikin al'ada ta musulunci. Sai lissafa mai al-khitan, kaciya. Kuma ya zo min hadisi Abdullah bin Umar ma fi Sahih al-Bukhari. An gane da kyau? Sannan mu ɗauko hadisi Abdullah bin Abbas da yake Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Lokacin da Abu Sufyan yake tattauna da Hiraqal, ai a ciki an ambaci batun kaciya. Sai aka tabbatar da cewa lalle akwai kaciya ne, suna da kaciya. An gane da kyau? To shi yasa Ibn Albar al-Isti'ab sai ya ce wannan yana nuni kan cewa shi su Larabawa lalle suna yin kaciya. Tun daga a wannan hadisin an tabbatar da ambaton kaciya din a ciki. An gane da kyau? To kuma bayan da za a yi a ce sahabbai na manzo Allah kuma sun yi kaciya, shi manzo Allah bai yi ba. Lalle an masa kaciya sallallahu alaihi wasallam.
Yace dalili ne akan wannan cewa lalle suna yin kaciya, tun daga shi an ambaci batun cewa lalle suna da kaciya din. To kenan kaga ita kaciyar akwai ta, amma cewa ga lokacin da aka yi ta, to wannan babu abin da ya tabbata. Babu abin da ya tabbata cikin wannan zantuka uku gaba ɗaya, ba abin da ya tabbata. Balle har a cewa an haife shi da me, yana mai shayi, yana wanda aka cire masa cibiya, aka yanke masa cibiya, makatunan masaruran. To da haka wannan shine abin da ya tabbata. To kaga tunda asali, to kaga za a koma kenan zuwa ga asali. Asali shine akan yi wa yaro kaciya yana ɗan shekara 7, akan masa a ranar suna, akan masa a ranar da aka haife shi, akan masa ma wani sai ya kai shekara 10. To saboda haka a wani lokaci aka yi manzo Allah babu abin da ya tabbata, amma dai an yi masa. Shi yasa shi ma yayi kira zuwa ga aikaciyar sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kun gane karatun da kyau? To wannan shine. Dan haka yan bidiya yan 300 tsoron Allah. Dan haka Ahlus sunna ina ba da shawara kuma ka mai raƙumin nan kotu da mai hankaka, kuma ka su kotu a ladabtar da su a musu hukuncin haddi na kisa. Wannan shine ƙwarai da gaske. Amma ku zo ku rinka zaluntar bawan Allah, bacin abin da ya bayyana gare mu na gaskiya mun riga mun fada, kuma akan sa muke rana ita cewa yanda aka shigo da abin ga matsayar mu akai, kuma akan wannan muke. Amma idan kuka yi karambanin cewa za ku zauna da shi, to lalle za ku yi da na sani. Dan akwai wasu makaman ban faɗe su ba ne, kawai dai wannan na mas'alar ce na tattauna. A al'ada ta bana tattauna mas'ala in ba ta ilimi bace. Wannan ma abin da yasa da tattauna saboda mas'ala ce tana da alaka da ilimi, kuma ta shafi ɗan uwana mai da'awa, an zalunce shi a masa kage. Wajibi ne in fito in bashi kariya. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, kamar yadda yake fi Sahih Bukhari. To wannan shi yasa na yi magana, amma inda magana ce ta hayaniya ta ruɗu ba zan ce komai akai ba. To amma akwai wasu dalilan, in kun yi karambani kun yi garajen zama, to gaskiyar magana albarkacin makaranta da ake ci mai wa ƙarshensa ya zo. Saboda haka kawai a rufa wa kai asiri, a ci gaba da cin albarkacin makaranta, a daina yi wa mutane shirri. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ita ce magana ta gaskiya. A daina yi wa mutane shirri, a daina yi wa mutane shirri da ƙage, a daina yi musu. An gane da kyau? Wannan kenan. Saboda haka suna yin kaciya, akwai suna yi, abu ne sananne. In ka ɗauki ga wani hadisi ma na da yake zo a al-Musnad, shi ma lil Imam Ahmad bin Hanbal, haka dai ga sunan. Allah ya raba mu da son zuciya. Yan bidi'a sun cutar da addinin Allah. Duk wani shiri da yake cikin al'umma, wallahi yan bidi'a su ne tushen ka wannan shiri ne. Saboda haka wajibi ne Ahlus sunna a tashi ayi karatu domin Allah, a tsarkake niyya, a tinkari da'awa da gaske, ba wai dan neman duniya ba, a baiwa addinin Allah kariya. Wannan shine, domin Ahlus sunna ku ne kuke da ilimi tatacce, ku ne kuke kira zuwa ga ilimi tatacce sunna. Yanzu ko wannan littafin na Al-Hujja fi Bayan Mahajja ina da isnadin sa har zuwa ga shi Abul Qasim At-Taymi. To amma ba wani abu ne na kulliya ko birgiya ka zo ka rinka jan isnadin. Zan iya jawo shi, na da shi aka tun daga malamin da ya bani zuwa ga malaminsa, zuwa ga malamin malaminsa, har zuwa ga Abul Qasim At-Taymi. Haka al-kutub as-sab'a ɗin nan, al-Musnad, al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, kai hatta ma al-Muwatta lil Imam Malik ibn Anas, duk ina da isnadodin su. Amma isnadin ko ijazozin ma duk muna da su. Ba shi ba ne abin kallo, shin ka san abin ka iya? Shi yasa za mu ga malaman ba sa damuwa da isnadi ko ijaza, irin malaman su a Sheikh Abdulaziz ibn Baz, irin su a Sheikh Al-Albani rahmatullahi alaihima, irin su a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, sabanin su At-Tuwaijiri, su ba sa damuwa da wani batun isnadi ko ijaza. Abin damuwa shine ka san ilimin. Ka san ilimin. Ƙwarai kuwa, ka san ilimin. Akwai wanda ya bani ijaza kuma koya masa karatu na Nawawi da sauransu.
Al-kutubul musnada kuma har zuwa yanzu ina kai, domin ji nake ban iya ba, koya nake. Banda hadda alqur'ani. Shekara 25 baya, 2001 nake tafsirin alqur'ani a masjidu Abdulaziz ibn Baz da yake fan shekara yana sabo. 2002 na yi tafsirin alkur'ani a nan masallacin ƙarshen waya na Izala. Bainal isha'i, ba'ad al-isha'i, bayan sallar magariba. Yau shekara 22 nakan tashi daga nan Kano in je Maiduguri in yi tafsiri. In yi tafsiri da yamma a nan Gwamari. In yi tafsiri da daddare a Bulunkutu Abuja, masallacin Malam Isa Miko. Sannan kuma in yi tafsirin mata shekara 22, 2003, in tashi daga nan Kano. Har na dawo in tashi daga nan Kano in je Gashuwa in gabatar da tafsiri. Har sai da aka zo aka samu rikicin Boko Haram. Wannan yasa sai na dakatar. Haka abubuwa suke. To mutumin da ya rayu yana wannan abubuwan, kai kuma kana yawon raba wuridi da karɓar kuɗin mutane, za ku zama daidai da shi? Ba za ku zama daidai da shi ba. To yasa ba abin da za ka yi sai zagi, sai ƙage, sai ƙarya, sai sharri. Shekara 33 tun ina gyaɗe-gyaɗe layin 'yan dusa gidan babanmu nake wannan har izuwa yanzu, kuma ban daina ba, haddata isnadi da matani har izuwa yanzu, saboda ibada ce, bautar Allah ce, neman kusancin Allah ake. To amma ba wai batu bai naka zo ka yi ta magana kaza kaza da sauransu. Saboda haka yan bidi'a dillalan sharri ne. Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Shi kuma dan uwa sababi ne na ya ƙara ɗaukaka da ƙara samun daraja. Za ka yi ci gaba da haƙuri kuma a ci gaba da neman ilimi da jajircewa da tsayuwa kan gaskiya. Ba abin da zai faru, hayaniya ce da shirme da ruɗu. Allah samu wanye lafiya. Wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.